Taimake mu ya Allah, kai muke yi wa sallah. Kai ne ka san sila na rashi na walwala. Zamanin mu ya zo da wani sauyi na rashin kulawa. Allah kai mana agaji, Allah kai mana agaji. Ga mu a cikin dawa gari ya gagare mu, ga mu da idanuwa gari ya gagare mu. Yanzu wai garinmu ya zam daji a gurinmu, mu da gidajenmu yau an zo an kore mu. Ka ita da wannan lamari yau an hana mu zama a gari. Yanzu ba mu tsoron namun daji a gabanmu, mun fi jin tsoron mutane ɗan uwanmu. Tunda su suka hana mu zama a gari, muka dawo daji suka raba mu da gari, suka raba mu da gari. A da ana faɗa mana da zamanin gaza ya zo. Lokacin muna ‘yan yara ƙanƙana kafin yanzu. Muna gwanki da zaki da lokacin da za su zo. Za su zo cikin gari mu ji muke kamar gizo. O azatan namun dawa ne, muka ga su kama haske da mutane. Fuska ta mutane, halitta ta mutane, komai da mutane, amma zuci halin dabba ne. Halin dabba sun mai da ran mutum kamar ran ƙwari, kamar ran ƙwari. Yanzu rayuwa irin ta zaki da ɓauna, ita ce ake yi ba a mutunta juna. Kalli yadda dabbobi suke ta kashe juna, haka mutane ma suke ta kashe juna. Wanda ya fi ƙarfin wani shi za ya buge, shi za ya buge. Haka ne misalin gwanki da ɓauna, ko in ce damisa a cikin nazari na. Haka ne misalin wasu mutane a gari, wasu ma har sun fi dabba haɗari. Dabba haɗari, rasu ne suka saka mu muka bar gari. Allah ka fitar da mu a wannan kangin. Mun shiga uku ba har ta samun shiga dajin da ba sautin mutane sai dabbobi ne a dajin. Gabas, kudu, arewa, yamma, ko ina a dajin. Ba alamun wani sauyin yanayi da za ya sa a rai mu ji sanyi. Damuna ta sauran daji saboda kura, yanzu ga waga su tare muke ta kwana. Na gudun 'yan uwa mutane saboda yanzu sun fi so haɗari. Ko su kashe ka ko su raba ka da gari, ko su raba ka da